Inda ki fito ki bani labarin abin da yake faruwa, eh? Kin na mun yi alƙawarin kwana biyu shiru baki bani ansa ba. Baki zo ba, baki aiko min da sako ba.
To mama, na je gurin malamin nan. Ya ce komai ya lalace mama, komai ya rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu yaya za a yi?
Eh to mafita ɗaya ce ya bayar mama. Ya ce sai dai ya ƙara aure. Na zo na same shi na ce bari in sai da ƴan kunnaye na da sarƙoƙi na in ba shi je shi, ya ce wallahi tallahi ya gaji, shi ba zai ƙara aure ba yanzu.
Aiko dole ya ƙara aure. Saboda ni na gama shirye-shirye na, kuɗin nan kawai nake jira su fito. Duk abubuwan da nake so ne na gama su. Haka kawai. Aiko dole ya ƙara aure, bai isa ba. Ku takura shi, ki je ki samu ƴan uwanki ku sa shi a gaba sai ya ƙara auren nan, ku haɗa kanku.
Insha Allah. Zan sai da sarƙoƙin sai na bashi. Ya je ya ƙara aure.
Ai rayuwar mu gabaki ɗaya za mu kai ta Saudiya.
Kika samu wannan kuɗin?
Ko ba ana mace auren dole ba? To wannan karin shi za a yi wa auren dole. Ku auro wata ku bashi ku ce ita ce matar. Sai kun biye mishi.
Insha Allah mama.
Ai ba za ku je ba ma. Wai ki ake kira ne baki ta cikin ɗauka ba? Ko shi ne da ake kiran ki a waya?
Ba mamaki ke sai da tsoron shigowa gidan yake yi. Saboda na ce sai ya yi aure. Ina so ki bani haɗin kai tunda kin ga ke ce babban matarsa kuma zai fi jin maganan ki fiye da mu.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa. To yanzu ma akwai wata magana da nake so na gaya miki. Zo ki ji. Ko akwai matsala?
A'a, babu komai. Shikenan.
To ba damuwa.
Tafiya kawai zan yi.
Ban gane tafiya kawai za ka yi.
To kin zo kin ishe ni, da me kike so in ji? Eh?
Na ishe ka fa kace. Ni gaskiya wannan ƙarshen satin ya ishe ni, shine kawai gaskiyar magana. Ta ya za ka wani cewa tafiya za ka yi ka banni?
Idan haƙuri kike da ƙarshen sati, ni ba haƙuri nake da ƙarshen satin ba. Tun yaushe ake ce min ƙarshen sati ƙarshen sati, har yanzu ta ki zuwa. Eh? Saboda haka ni tafiya zan yi in ban miki gidan. Barin gidan zan yi.
Gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ka duba ka ga nan ɗakin da nake zama, katifar da zan kwanta a kai ma babu. Duk kayayyaki na na yashi na baka kuɗin. Ka je ka ƙaro aure, ni gaskiya ba zan iya ba. Kayana za a biya ni. Kayana.
Okay, shi yasa kike min haka kenan. Ke ma gorin zaki zo min da shi. Da kike magana ba komai a ɗakin, ni ma ba haka nake haƙuri nake zama da ke a cikin ɗakin ba komai ba. Eh, kuma na ga wannan auren da na yi don mafita ce don neman mu samu kwanciyar hankali ko da ni da ku gaba ɗaya.
Gaskiya ni na gaji.
Kin gani tafiya
Gaskiya na gaji, kawai ka je ka dawo mu zo mu gama. Ni gaskiya a bani kayana, ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri ‘yar uwata. Ki kwantar da hankalinki. Me kike saka kanki a cikin damuwa? Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. In Allah ya da a wannan ƙarshen satin komai zai warware mana. Ba dai don kayan ɗakin ki ba, don kin siyar, kin taimaki mijinki ya ƙara aure? To in Allah ya da sai ya miki wanda ma baki zo da shi cikin gidan nan ba. Amma sai ki bi ki sa kanki a cikin damuwa. Ni ma baki ga na kayan ɗakin na siyar ba, ya ƙara aure kuma ban damu ba. Haba ‘yar uwata, ki yi haƙuri.
Shikenan yar uwata. Na gode.
Ko ke fa, amma in kina sa kanki a cikin wannan halin na damuwa ai sai ki je ki ja kanki wata matsala. Ki yi haƙuri don Allah. Allah ya kawo ƙarshen satin nan komai ya warware mana. Kai.
Kin san an ce yan magana sun ce ranar dole sai dole. Kin ga ki yar uwata ce. Taimakon da nake so ki mini, ina so ki aure mijina, kin ji?
To, mijinki fa kika ce.
Mijina mana. Ko shi ba mutum ba ne?
Gaskiya ni ba zan iya auren mijinki ba saboda ina da wanda nake so zan aura.
Ki ji zancen banza zancen wofi. Shi wanda kike so din an kawo kuɗin ki da shi ne? Kuma ya fi mijina ne? A bai fi shi ba. Don haka ki zo ki aure shi. Arziki ne ya zo mana, zai koma in ce yake kan hanya zai zo mana. Kin ga ai ba zan je in nemi ba dai ba. Duk wanda zai nema ba kamar ke ba yar uwata. Kuma na san ba za ki ki ba.
Gaskiya ni da na san wannan maganan ce ma ba zan zo ba.
Ki Jin da fitsararriyar yarinya. Tabdija. Dama shi isa ake cewa gwara ka nemi bare ma sai ya furfa maka asiri akan ka nemi dan uwanka. Ni ina ganin ita ƴar uwata ce, duk abin da ya sa ta za ta yi. To ki je ki auri wanda yake so. Ni laifina ne ma, bari mu gani. Ina da talatin ma ni na nemo wannan yarinya, ai kamata ya dama ita zan kira tun ɗazu. Hello ƙawata. Ƙawata, kwana biyu kina ina ne? To dan Allah in ba abin da ke ki zo gida yanzu nan, ina son ganin ki. Akwai wata magana da zan yi. To shikenan, nagode, sai kin zo.
Sai na ji kira, na ce bari in ba zamo na zo.
Wallahi kin ga ina ta faman damun ki da kira. Dama wata irin magana nake so mu yi in ba damuwa. Da Allah ina so ki aure mijina.
Mijinki? Bacci kike yi ne? To hauka kike yi?
Kin ga ƙawata, ba mafarki ba hauka. Cewa ni zaki aure mijina ko ba za ki auren shi ba?
A ke ma kin san wallahi ba zan iya auren mijinki ba.
Ni dai ni ce ki aure shi. Kuma auren da za a yi ba sadaki. Ba wani kaya da kika sani na aure.
Sai ki ce min auren sadaka ne, kin gaji da ni a layi.
A'a, kin ga kwanta da hankali ki ƙawata, ba auren sadaka ba ne ba. Aure ne na sati ɗaya. Arziki ne ya taho, kuma wannan arzikin ba zai ƙaro su ba sai ya ƙaro mata guda ɗaya. To kin ga kuwa na ce ba zan bari ya je nema da kansa ba. Ina da aminiya, ke kwara mata arzikin nan tare. Shi isa na kira ki, kuma na san ba za ki ce min a'a ba.
Ke kin ji matsalar ki. Kin san ni matsala ta akan kuɗi. Ni ba akan kuɗi babu abin da ba zan iya ba. Eh, ni in kika ga ba zan iya yin abu, kawai abin da zai taɓa addini na shine ba zan iya yi, amma akan kuɗi babu abin da ba zan yi ba. Eh, kin san da kirari na a gari. Idan ki idan kuɗi, ido na idan kuɗi.
Baki da matsala, a gaban ki fa za a yi komai. Ni ma fa ba zama na zo yi ba. Neman arzikin nan ne ya kawo ni, ba don wannan kuɗi ba ni ba zan aure shi ba. Kin ga sai mu kwashe tare mu bar shi ko?
To yanzu gaskiya na amince, amma dole sai kin turo shi mun yi magana da shi.
Yawwa. Yawwa.
Za a yi aure ne haka saka baka san mijin ba?
Ba ki da matsala, zan turo miki shi har gida sai ku daidaita. Har gida zan turo miki shi, ba ki da matsala.
To shikenan.
Yawwa aminiyata.
Bari in tafi yau, kasuwa ta ta yau ta tashi, bari in jira kuma ta gobe.
To shikenan. Ki gaida gida. Na gode. Yanzu dan Allah dai ka yi haƙuri. Tunda ka ga mun riga na yi wa ƙawata magana. Ta yadda ta amince za ta aure ka na wani lokaci. Kuma ta amince ba za a mata komai ba, idan komai ya warware sai a bata abin da ya samu.
Ni fa rigima ce bana so. A zo a yi auren nan bashi, komai ya zo bai kammala ba kuma ta zo ta yi ta da jijiyoyin wuya.
Kaga ba fa komai. Inda da matsala ba zan je in same ta ba. Ba ta da matsala. Ita ma da 'yan canjinta a hannunta, ba ta da matsala. Komai za a yi.
To ba matsala.
Komai bashi za a yi. In ya so daga bayan komai warware kaga sai a biya ta. Ko?
To ba matsala. To kin ga da za ta amince ma da ko wani abu ne sai ta kawo sai a mata siyayya a nan ko?
A ba ka da matsala fa.
To,
Komai za a yi, ba ka da matsala.
to shikenan. Ba matsala.
Yauwa.
Ai auren kawai ko gobe ne ma.
To shikenan.
Ko gobe ne a yi. Tunda dai na san zuwa sati ɗayan dai abin zai kammala ai.
A insha Allah.
Yawwa.
In Allah ya yarda kai dai.
Bazawara ce ne?
Me ne na bincike? Kai da za a yi aure na waɗan wani lokaci, me na bincike?
A'a, ke da za to ai gwara dai ka bincika ko?
A'a.
Gwara ka bincika ka ji.
Auren wani lokaci kuma sai ka yi wani bincike?
Gwara ka bincika ka ji in bazawara ce to in tana da 'ya'ya to shine.
Kawai dai kai shirinka. A'a.
Ki je dai bincika ko ma dai ya za a yi dai kawai a yin. Bara in je in dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa, ba wani abu ne?
Ba komai, sai ka dawo.
A'a, ɗan abun nan ina son zan ko kuɗin a daidaita sahu ne haka.
Ɗan me? Me? Ka gani ba kuɗi a gurina, sai ka dawo.
A'a, dariya kike mun wallahi, komai yana warwarewa wallahi, dariyan nan sai dai ni in dinga miki.
A'a.
Wallahi komai yana warwarewa. Bara in je.
Ka je ko zaman feda sai kai ka ba su ₦20.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Jije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ya kamata a ce kun yi iya kuya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
Garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
Ok, na amince da haka. To barista, na gode da hakan, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barista Ahmed.
Yes, sir.
No more Jude in Kasaswa.
In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu.
Allah bai.
Yaushe za ka kawo mana kuɗi? To ba damuwa. Za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Da yiwuwar in samu cuta a cikin raina saboda yin kishi, ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne.
Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba dan suna ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tun da yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana ɓarna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba!
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket din, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan iya wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina ga shi ne.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD, baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulli?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Madi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye? Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka.
Domin ita IDG ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa, rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir, akwai ƙauna.
Abokina, ya daman na gaya ma ka fita da raka yarinyar nan, ba ta da mutunci. Gashi ta wulaƙanta ka a bainar jama'a. Me ya amfani taurin kan naka? Me taurin kan naka ya jama?
Haba abokina, ai in dai duka ne ko mari ko kyara, na ɗauki niyyar ɗaukewa, in dai kuwa har zan samu matsuguni a cikin zuciyar Afnan, kuma da sannu za ta gane ni mai santa ne.
Manir, ka san me kake faɗa kuwa?
Na sani Abdul, ina son ta kuma ba zan iya raba kaina da ita ba.
Na shiga uku. Wannan wace irin soyayya ce makauniya kake wannan yarinyar? Na tsorata irin wannan soyayya da kake mata gaskiya.
Ba za ka gane komai ba ne. Tunda ko ba za ka gane ba, ya kamata ka dakata iya haka.
Kamar yaya?
Dan baka san me nake ji a cikin zuciyata ba akan soyayyar Afnan. Sirrin so sai cikakken masoyi na asali, babu mai iya fuskanta haka sai cikakken masoyi na asali. Ƙwarin gwiwa na sani, ina buƙatar ka ƙarfafa min gwiwata a kowane lokaci akan irin son da nake yi wa Afnan. Sabida haka yanzu na fara son wannan yarinyar Afnan, kuma babu shakka ko tsoro, kuma ban ga ranar da zan iya daina son ta. Ba na shakka abin da zai je ya zo, ko na daɗi ko na akasin haka, na shirya na ɗauka ko ta wani hali. Domin ta isa kuma ta kai matakin da za a wahala a kanta. Irinta ita kaɗai ce, babu irinta a cikin makarantar nan. Ina son ta Abdul, kuma ba zan daina son ta ba, ko da hakan zai zamo sanadiyyar fitar raina da numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙawata, ai wallahi ni biki taɓa burge ni irin yau ba. Marin da kika wancan tsami gayan, a ta haka ne zai gane cewa mu ba tsaransa ba ne, ba sa'annansa ba ne ba.
To wai ƙawata, kin manta ni wace ce?
Sha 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 kawai gara.
Mun ma isa mu bari yaro ƙarami ya zo ya rena mu.
Haba Hafsa, bai kamata Afnan tana abu ba daidai ba ba za ki gaya mata gaskiya ba, kuma kin san ba daidai take yi ba, amma sai ki dinga goyon bayanta.
Dakata Khadija. Wai me sake shishige mu a cikin rayuwata a halin ni ban gayyace ki ba?
Tambayan mana ita da mu ji. Mutum sai wa'azi, ke ki nuna ke kin fi kowa, ke kike jawo wa mutane raini. Ni wallahi ni na fara na kusa daina yawo ma da ke gaba.
Ba ta taɓa ta mara irin ne ba wallahi, ita take sake rena mutane.
Shikenan, ai ban san abin zai miki zafi ba. Ki yi haƙuri. Daga faɗan gaskiya, to amma ki sani gaskiya ɗaya ce, kuma dole sai na faɗa miki gaskiya. Shine amfanin zaman tare.
Ba na son gaskiya, riƙe gaskiya, kar ki sake gaya min daga yau. Ni ban san gaskiyan ba ne?
Cool down, haba ni da nake da labarai kala-kala, yi fara'a mana. Yau ko ke fa, kin san me? Ina wani yaron da kika aika ran na Mujittafa yake ko Mujahid?
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye.
Kai ka san ni wace ce? Da har zan sa hannu da abu kai ka sa ka ɗauka? To bari in gaya maka kai babban kuskure.
Wace ce ke? Kawai kina da kyau. Bayan haka bana iya gane komai a kanki. Ba mai ba, ke kanki aka sa miki farashi zan iya sayan.
What?
Abin da na faɗa gaskiya ne, dan kina tantama ne, ki ma kanki farashi zan iya siya. Na alƙawarin zan biya yanzu yanzu.
Lallai kuwa kai babban kuskure saboda baka san wace ce ni ba sai kai nadama.
Hajjaju. Ya haƙuri Hajiya. Ya haƙuri. Aiki na ki cikawa ta mu.
Gobe ka sake.
Yana zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba. Munir akwai ƙauna a fahimta.
Jamila, rayuwar makaranta akwai daɗi wani. Kai, amma yayi kyau. La Jamila, kin ga wanda Afnan ta mararan nan.
Mari? To me faru?
Wa ya sani? Kila ya shige mata hanci da kudindina ne. Kin san ba ta ɗaukar reni.
Amma dai cin mutuncin ɗan adam kin san bai da kyau ko?
To amma dai ai baki san me ya haɗa su ba, bai kamata ki faɗa haka.
Oh, ko ma dai menene? Bai kamata ba.
Kai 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 kai. Wai ko inda kuka haɗu ku biyun nan dan Allah sai an yi gulmar wani.
Kai kuma ga ka da shishigi.
Ba haka ba ne.
Me yasa kake bibiyan mu? Hira muke yi.
Abin da yake da muhimmanci, ku zo mu tafi, kun san muna da lectures da Allah.
Me kaji ba gulma fa
Ku zo mu tafi, abin da ya kama makarantar nan.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya
Gaskiya abokina ka zama da mutunci, ka sa da inda muka kawai zumban mu ake yi akan abin da shi a ƙarshen hakurin mai ja mana.
To shine me? Ni fa bari ka jin gaya ma, bana ji bana gani, kuma babu wanda nake kallo a cikin makarantar nan illa Afnan. Kuma ko yanzu na ganta sai na ƙara komawa gurinta.
What?
Ƙwarai kuwa, kuma ko yanzu na ganta sai na je domin in ƙara jaddada mata soyayya ta a gare ta.
Tab, lalle ka tafi da yawa, anya ku yarinya naka taɓa ka kuwa?
Ko da asiri ko babu asiri, ni dai ina son ta haka. Ko da kulawa ko babu kulawa, ni na yadda zan zama hadimi a gare ta. Ko babu komai zan ji maganar ta wata rana mai sanyi a cikin zuciyata. Wallahi ina son ta, don haka don Allah Abdul ka tausaya mu, kar ka bar ni na susuce a cikin santa.
Tab, dan ƙari. Wallahi mun na gama tsorata da irin wannan lamarin soyayyar nan taku.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa.
Ga fa mutuniyar can ta ƙaraso, sai mu ƙarasa.
Wa ni? Tab, ai ni kaga tafiya ta dama ina da assignment.
Ni zan je kuma ina da tabbacin za ta kula ni kuma zan samu karɓuwa a gurinta.
Okay, to ka je Allah ya ba da sa'a.
Na ji daɗin wannan addu'ar taka kuma ina alfahari da kai aboki na gari. Amin, na gode.
Ai da ba magana ta kake ji ba, shi yasa.
Abokina ka yi haƙuri, ba na ji ba na gani kuma so ne sila.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
A Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwalliya. Barkanki da hutawa 'yan mata a dangare.
Kai wani irin daƙiƙi ne? Baka san ciwon kanka ba. Wai kai baka da zuciya a jikinka ne?
Akwai, amma ba ta da amfani saboda ta kasa haƙura da ki.
Kana nufin baka san kanka ba kenan ko?
Na sani, musamman da ya kasance ina tare da ki.
Baka jin magana, amma ni zan yi maganin ka.
A kanki kunnuwana a toshe suke, kuma a kanki idanuwana a rufe suke. Iya ke kaɗai nake iya ganewa, kuma muryarki kaɗai nake iya saurara.
Dakata da Allah malam. Ka damu da ƙananan maganganu marasa amfani a gare ni.
Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne.
Laifin waye to?
Laifin zuciyata ne. Da alama duk wanda ya ganki ya san kin fito daga gidan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau. Ganinki a haka yasa kike sace min zuciya. Zan so a ce nagarta ta haɗu da nagarta domin mu samar da kyakkyawar halaƙa da nagarta tsakanina da ke.
Duk ƙwarin zuciyata sai da ka sa ta ta yi laushi. Duk taurin ra'ayina sai da ka sa shi ya sauka. Kalamanka kaman kaifin wuƙa suke, duk wanda ka tunkara sai ka daddatsa shi. Wai shin kai wani irin mutum ne?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na ganni tare da ke, na san ni ɗin na musamman ne.
Wai don Allah me kake so a gurina?